Zaman taro na 80 na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka fara a kwanakin nan a nan New York. Ko da ni bana New York, ina awa 3 tsakanina da sai ka yi awa 3 kafin ka je New York. Tuntuni shugabannin ƙasashen duniya da kuma shugabannin gwamnatoci, ministoci, prime minister da sauransu, da yawa daga cikinsu sun fara waton jawabai a Majalisar Ɗinkin Duniyar. Mu dai a jamhuriyar Nijar, Prime Minister Lamine Zeine shine ya wakilto ƙasar Nijar, shine a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki, insha Allahu zai yi jawabinsa da sunan jamhuriyar Nijar. Jawabin da dukkan 'yan Nijar suke jira su ji wani irin jawabi ne, ina aka sauka. To amma kuma ba mamaki jawabin da jamhuriyar Nijar take kumshe da shi da wadda Mali da Burkina take kumshe da shi, jawabai ne musamman za su zama iri ɗaya. Saboda a yau muna cikin tafiya wadda tilas sai an gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya gaskiya, ta san ƙasashen nan namu ina suka sa gaba, ta san kuma irin rashin gaskiyar da ake nuna ma ƙasashen nan namu. Pripalo ake nuna mana rashin gaskiya saboda kawai a lokacin an ɗauke mu an samu cikin layin ƙasashe masu talauci, ƙasashe wanda ba sa da komi a cikin ƙwaƙwalwarsu sai majina. To kashi jawabin da Prime Minister zai yi, zai faɗi irin ƙoƙarin da jamhuriyar Nijar ta yi a tsawon shekarar nan 2 da muka tashi muka sa kanmu a cikin abin da ake cewa Refondation de la République, sabon tsari wanda ke ƙarƙashin jagorancin mai daraja Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani. Jawabin wato Lamine Zeine, wato jawabi ne wanda mun da shakka zai buɗe ma wato Turawa da dukkan waɗanda suka halarci wannan zaman taron su san abin da ake ciki. Wannan zai sa ya ƙaryatar da kafofin labaran ƙasashen Turai wanda suke fitowa suna fifita ƙarya, suna faɗin ababen da a jamhuriyar Nijar ba su bane. Prime Minister Lamine Zeine zai nuna ma duniya cewa Nijar fa ta tafi, Nijar fa ta yi nisa, Nijar fa ba ta jin kira a yanzu. Lamine Zeine zai gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya jamhuriyar Nijar a yau ta kai matsayin da inda ba ta roƙon abinci, ta kai matsayin da inda ba ta kiran Majalisar Ɗinkin Duniya cewar a bana damana ba ta yi albarka ba, ku yi ƙoƙari ku aiko mana jaddawa, ku yi ƙoƙari ku aiko mana alkama ko masara, taimako mu ba talaka mu. Nijar ta wuce wannan yau da shekara 2 ba mu maika hannunmu ga kowa ba, shi maka a yau sai dai mu taimaki wani, amma alhamdulillah. Lamine Zeine zai huto Pripalo ya faɗi irin jan aiki, irin jan ƙoƙari da sojojinmu suke nan suna yi a yau domin tabbatar da kwanciyar hankali a jamhuriyar Nijar. Lamine Zeine zai gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya cewar Nijar kun da kuka sani, Nijar ce wadda ake kamata hari daga ko'ina, kuma yawancin harin da ake kamata. To kashi, kowa ya sani a yau hari ne wanda kulliyomin mukan faɗi, wato akwai ƙasashen Turawa da hannunsa a ciki. Shugaban wato gwamnati, shugaban ministrori Lamine Zeine zai gaya ma Majalisar Ɗinkin Duniya irin makircin da ƙasar Faransa take yi da makircin da ƙasar Ukraine take yi, inda suka ɗarwe ma waton 'yan ta'adda gindi a ƙasashen namu, suke kama hari a ƙasashen IS. Prime Minister na jamhuriyar Nijar na fi da shakka zai ɗauko zancen haɗin gwiwar da ke gare mu a yau, wadda ita ce nasararmu, wadda ita ce mudibi, ita ce za ta samu wato mu girku, wato haɗin gwiwar AES wadda muka girka Confederation. Prime Minister zai gaya musu mun girka wannan yau da shekara da ta wuce, gashi a yau mun yi ababe da dama wanda a cikinsu ba za mu manta ba da babban mataki da muka ɗauka na girka babban banki namu na kanmu, wanda nan gaba za mu tsaye da zuwa bankokin duniya ko wata banki ta kama mana ta ba mu taimako domin mu yi ayyukan namu. Jama'a, jawabin bana da shi, wai ga muku ne nake ababen da na fi da shakka za a maganta bisa kansu. Na fi da shakka Prime Minister zai fito ya gaya ma Turawa matsayin Nijar. Kowa ya sani yau da shekara 2 kirikiri aka hana mana magana, aka ce ba ƙasa ba ce, aka ce ƙasa ce wadda sojoji suka yi mulki, ba a san su ba. A'a, sai dai a kama mana mutanen Tsohon shugaban ƙasa Bazoum su yi magana. Aka hana mana kiri-kiri ma shiga cikin ɗakin Majalisar Ɗinkin Duniya. To a bana ta ƙare. Mu ne ma na farkon shiga. A jiya ma, a shekaran jiya ma ya sadu da waton sakatar general na Majalisar Ɗinkin Duniya, shi Lamine Zeine, inda ya aza hannu ya rubuta waton ababen da ya rubuta a cikin waton kundin ita majalisar, inda idan ka je za ka yi rubutu, ka rubuta ababe. Ƙasar Nijar, wannan ware da aka mana ya ƙare. Wannan waren da aka mana aka bai mu gefe ɗaya ya ƙare. Ministoci, prime minister guda uku na IS suna New York. Na Mali da na Burkina dukkansu za su yi magana. Kuma dukkansu na sani maganganu ne za su yi wanda za su girgizar da Turawa, wanda za su girgizar da su.
A jamhuriyar Nijar, inda wata sabuwar badakalar cin hanci da rashawa a ma'aikatar kwastam ta tayar da hazo, inda aka kama manyan jami'an kwastam na ƙasa sama da 30 da suka hada da wani memba a majalisar ceton ƙasa ta sojoji ta CNSP. Yanzu haka dai wannan badakalar ta haddasa rigima a ma'aikatar shari'a, inda ta kai ministan shari'a ga ɗaukar matakin koran babban mai shigar da ƙara na gwamnati da ke kula da takardun wannan shari'ar. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan labarin.
Wannan badakala dai ta samo tushe ne daga awon wata hajar taba sigari ta wani kamfanin sayar da sigari na ƙasa mai suna Niger Break. Awon da aka yi zargin wasu manyan jami'an ma'aikatar kwastam ta ƙasa sun yi cuwa-cuwa a cikinsa, inda suka karɓi cin hanci mai tsoka a yanda a share ɗaya suka bari aka ha'inci Nijar a game da haƙƙinta na harajin da ya kamata ta karɓa a cikin wannan fitan kaya. Wannan ce dai ta kai hukumin ƙasar ga kame wasu manyan jami'an kwastam sama da 30 da ake zargi da hannu a badakalar, da suka hada da tsohon babban daraktan hukumar kwastam ta ƙasa kana mamba a majalisar ceton ƙasa ta sojojin Nijar ta CNSP, wato Kanal Abu Ubandawaki, wanda babban mai shigar da ƙara na babbar kotun ƙasa ya sallama bayan sauraron sa kafin a sace kamo shi daga bisani. Kuma Malam Musa Adamu mai lakabin Sankarist, ɗan jarida kuma ɗan fafutuka, ya ce wannan alama ce da ke nuni da cewa hukumi daga saki suke a cikin kokowar cin hanci da rashawa a ƙasar ta Nijar.
Tun bayan aiwatar da juyin ranar 26 ga watan wato 7 shekara ta 2023, babban abin da 'yan ƙasa suka so hukumomi su yi shine yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma abu ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa sun ba hukumomi goyon baya, musamman ma shugaban ƙasa da ma kotu a matsayinta na shari'a da ta gayi gaskiya, mai laihi a bashi laihin shi kuma maras laihi a bashi gaskiyar shi.
Sai dai kuma wannan badakala da ta taso a ma'aikatar kwastam taso ma rikidewa zuwa rikici a ma'aikatar shari'a ta ƙasa, inda ta kai ministan shari'a na ƙasa ga tsige babban mai shigar da ƙara na babbar kotu ta ƙasa, cewa da Procureur General Prela Kurdeta, wanda ke kula da takardun shari'ar wannan badakala. Sai dai ƙungiyar Transparency International reshen ƙasar Nijar ta bakin shugabanta Malam Mamman Wada ta ce akwai buƙatar gwamnati ta dakatar da yin katsalandan a cikin harkokin shari'ar ƙasar.
Kokowa da cin hanci da rashawa babu sani babu sabo, duk wanda ya yi lahi a yi mishi hukunci, kuma a mishi hukunci ta hanyar doka, ba yanda ake so ba za a yi. In an kai ana hidda juju ana kawo wani ana nadawa dan shi shi shari'a, kenan ba alƙalai ba ke shari'a, wanda ya naɗa alƙalai shi ke shari'a. To wannan abu ne wanda bai da kyau, ya kamata tun da wuri a hwasa shi.
To amma Maitre Larwana Abdurrahman, shahararren lauya kuma ɗan fafutuka a Nijar, ya ce doka ce fa ta baiwa ministan shari'a hurumin ɗaukar wannan mataki na iya sauke babban alkali mai shigar da ƙara daga mukaminsa a bisa ƙin yi musu biyayya.
Ƙuduri na huɗu na kundin tsarin koti, wanda ya ce duka alkalai masu zargi, cewa da Procureur de la République da Procureur General, ƙarƙashin ministarkin alkalai suke kuma ƙarƙashin umarnin shi suke. Duk saya an tashi ana iya tsige su a sa wanda ake so a bar wanda an ga dama, ba tare da sharaɗin an yi zaman taron alkalai ba na Conseil Supérieur de la Magistrature.
Yanzu haka dai baya ga gwamman jami'an kwastam ɗin, ana kuma tsare da Malam Ali Sumana na jaridar Le Courrier mai zaman kanta, wanda shine ya fara bankaɗo wannan badakala, inda ya zargi Firaministan ƙasar Nijar Malam Ali Lamine Zeine da kasancewa da hannu a cikin badakalar, zargin da wasu na kusa da Firaministan suka musanta. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga